Bismillahirrahmanirrahim. Naufal kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, kin Naufal kashi na 7 tsaya ne a inda ya rage saura kwana 2 yayin da su Ayush suka dawo Kano. Ku biyo mu don jinya za ta kaya. Suna zaune aka baje ana ta fira, su amarya Nira sai iya yi ake, ita ga wadda za ta shiga gidan miji. Ga cousins ɗinsu su Ikram da Ilham da sauran friends nasu. Ita dai duk maganar da suke ba ta magana, sai dai ta yi shiru tana kallon su kawai. In na dariya ne ta yi murmushi, sai aikin mm da mm. Ilham ta miƙe tana kallon wandon da ta kara shi a jikinta har cikinta, sannan da top mai dogon hannu. Ta kalli Nira da ta zuba ido tana kallon yadda take aikin gyaran wandon. "Kai Nins," da yake haka suke kiranta, "kin cika sa ido, kina kalle min kayana da zan sa ranar bridal shower." Nira ta yi dariya. "Kwantar da hankalinki Ilham, ke nake kalla tabbas, amma wani tunani nake. Takalmin da zan sa ne ya dame ni, ban son sa na lefe kar a rena ka. Ina gafa sai na shiga kasuwa. Ayush, ko kina da extra takalmi da zan sa ranar bridal shower ɗinmu? Ni ban son kashe kuɗi." Ayush ta yi murmushi. "Ga akwatunan saman ki, ki duba mana. Sannan ni fa ba wani bridal shower da zan je, count me out." Nira ta yi dariya. "Kanki ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce ku ƙyale ni, ni wanka nake yi. Wannan ai wajibi ne, dole ki je whether you like it or not." Ɗauko akwatin ta yi, amma san babu wanda ya shiga da kayan da za ta sa. Haka ta haƙura ta mayar. "Dole sai na je ko Gosios ne gobe insha Allahu na siyo takalmin." Haka dai suka yi ta hirarsu, banda Ayush da ke faman danna waya ko me take oho. Haka dare ya tsala, kowanne ya tafi masaukinsa ya kwanta. Ɗaki ya zama saura Nira, Ayush, Nadiya, ɗayan ɗakin kuma Ikram da Ilham, sai Ashram. Sai can dare duk sun gama abin da za su gama, Ayush ta miƙe tana duba kan drawer. "Kan balaki, ina series film ɗina da na aje a nan, Nira?" Nira ta ce, "Ni ko ina zan sani, bayan ke da yaye Hilal ku ne mayin kallon series. Kin san ai sarai kallo bai dame ni ba, da ma chatting kika ce shine zan ce miki ina online 24/7." Ayush ta yi tsaki. "Wannan dogon bayanin naki hajiya ai yayi tsawo. Ina tambayar ki gabas kina bani arewa. Yaushe yayi Hilal ya shigo nan ɗakin?" Nira ta ce, "Wallahi sai dai ki kira shi, kin san tabbas gudun kar a taɓa miki. To ni dai tabbas na ga yayi Hilal ran nan zan fita, shi kuma ya shigo. I don't know ko ya duba ɗakin ki babu shine ya zo nan ya ɗauka. Oho dai." Ayusha ta ja tsaki. "Ke dai wannan da abin haushi kike. Why all the narration? I don't ask you a simple instruction. Irin ku ne ke failing exam, malami ya ce ga abin da yake so, ku je ku ta bashi wani rubbish ideology." Nira ta dinga dariya har da riƙe ciki. "Like seriously? No, this is not like you. Wannan masifa is too much fa. Kar ki sa na nemi quadratic equation ɗina ba shiri." Ayush ta yi tsaki. "To mathematician. Yanzu you guys duk kun yi spoiling mood ɗina. Wani series nake son kalla, amma kin ga babu shi." Nira ta yi murmushi. "Abeg, ni magana seriously. Yanzu gobe ne fa bridal shower ɗinmu, wani kaya za ki sa?" Ayush ta yi tsaki. "Sau nawa zan ce miki ba za ni ba, ana dole ne?" Nira ta yi murmushi. "Wallahi Ayush ba ki jin magana yanzu. Duk maganar da mama da ab da baba suka miki fita yi a kunninki, ba shiga ba kenan? Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Duk nasihar da aka miki fita ta yi kenan? Buɗe kunnenki ki ji sarai, wallahi tallahi yanzu maza tsada suke. Bar ganin kina da kyau gadiri Allah ya maki, to wannan ba shine yanzu a gurin namiji ba. Wallahi namiji in dai yana son ki ba sai yana da kyau ko kuɗi ba. A'a, in dai yana da hali na gari, ilimi daidai misali, sannan yana da halin da zai iya ciyar da ke, shine kawai. Ke wallahi wannan era ɗin na husband scarcity, maza tsada suke yanzu. Yes, na san baki son shi, amma at least ki bada chance a bikin nan lafiya a gama lafiya. Ayush, ki daure a bikin nan lafiya a gama lafiya, kada mutane su fuskanci wani abin." Nadiya ta tsaya tana sauraron abin da Nira take faɗa, da tabbas sisterly advice ɗin da Nira ta baki gaskiya ne. Ayush, ki kwantar da hankalinki, a yi komi lafiya. Sannan event ɗin nan ba lalle bane maza su zo. Sannan wannan bridal shower ɗin kawai ba za mu fi mu 20 ba fa. Bai kuma fi awa 2 ba a gama a watse. Nira ta ce, "To Nadiya, wani kaya za ku sa?" Kafin Nadiya ta yi magana, Ayush ta ce, "Ba mu da kayan sawa, ballantana takalmi." Nira ta ce, "Kwal uban nan, to ko baba za mu tambaya ne?" Nadiya ta ce, "A'a." Sannan ta kalli Ayush.
Mu using wannan kuɗin kawai ko? Ita dai Ayush nodding kanta ta yi. Nira ta ce, "Alright, akwai wasu shegun takalma da na gani a Gocious, why not gobe mu je mu checking kafin event ɗin?" Ayush ta ce, "To, Allah ya kai mu, I'm sleepy, sai da safen." Sannan ta hau gado ta kwanciyarta. Ko minti 10 ba a yi ba da kwanciyarta lokacin su Nira da Nadiya suna kallo a system ɗin Nira wani romantic comedy, Think Like a Man, Act Like a Lady, suke kalla. Wayar Ayush ta hau ringing, Nadiya ta yi saurin ɗauka, ganin Ayush ɗin bacci take hadda manshari. Dan ban ba a yi saving ba, da kamar Nadiya ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka haɗi da sawa a handsfree. "Hello?" Can ƙasan murya Naufal ya maida da, "Hello? Hauwa ce?" Nadiya ta yi saurin ajiye zuciya. "Oh, brother in-law." Nadiya ce, "Amaryarka yau ta yi bacci da wuri." Naufal ya ce, "Ayya, ba komai, tun da gashi na gaisa da ke. In ta tashi da safe ki ce zan kira ta." Nadiya ta ce, "To, insha Allahu. In na ce ka faɗa ma sisters ɗinka gobe bridal shower a nan gidanmu." Naufal ya ce, "To shikenan, am I invited?" Nadiya ta yi dariya, "Men are not allowed. An ce wai banda maza. Ranar mata ne kawai." Naufal ya dariya, "Dama ni ma ba zuwa zan yi ba, mu ma za mu namu barbecue night ɗin and banda mata." Nadiya ta yi dariya, "One one kenan. To, brother in-law, na gode, sai da safe." Naufal ya ce, "To, sai da safe, sis." Katse wayan ta yi, sannan ta koma ta ci gaba da kallonta. Tun da sassafe bayan sun yi breakfast suka tafi Gocious don siyo kaya da kuma takalma. Wata ratsatsiyar riga aka ɗauko ma Ayush wadda kamar dan ita aka yi ta. Doguwar riga ce kamar irin ta yara iya gwiwa, multicolor ce riga, sannan ta ɗauko wando tight kamar leggings daga ciki yake har ƙasa, sai takalmi heel sosai shi ma ana ɗaure shi. Abin sai wanda ya gani, kamar wata baby doll, ta yi masifar kyau. Sai takalmi da suka siya wanda ta siya wa Nira da Nadiya. Cas kuɗin ya ƙare, haka suka dawo gida da ledoji fal da kaya. Suna shigowa suka tarar da Asmahan mai lalle da aka ɗauko ta tun daga Sudan don lalle da kuma gyaran jikin amarya. Tsafta yi wa ƙawayen lalle, sun fito cas da su, gwanin ban sha'awa. Asmahan ta kalli Ayush da ke bin lallen 'yan matan da kallo. "A fara miki ne amarsu?" Ayush ta girgiza kanta, "A'a, ki fara Manira, bari in yi wanka tukun." Ɗaki ta shiga ta ajiye ledan kayanta, sannan ta ɗauko wayanta a gefen gado, tun jiya rabanta da wayan. Ɗaukan wayarta ta yi tana duba call logs ɗinta. Namban mayan ustaz ɗin nan ta ga an ɗauka har an ci mintuna ana magana. Tsaki ta yi ta da miƙewa ta nufi falo inda Nadiya take. "Nadiya, zo, ina son ganin ki." Sannan suka shiga ɗaki tare. "Nadiya, ke kika amsa min waya jiya da daddare?" Nadiya ta ce, "Eh, ni ce, ya aka yi?" Ayush ta ja tsaki, "To how many times zan ce miki ki daina answering call ɗina? This is not fair fa. Ke idan masu ɗinki ya kira ina ɗauka ne? Gaskiya ki daina shiga min rayuwa da yawa. In yi faɗa a ce ban da mutunci. Zancen maganan da kuka yi." Nadiya ta yi murmushi. Ayush kenan, "Ki rage mita don Allah. Ba wani abin bane, kawai dai na ce masa tsatsinsa su zo, muna da bridal shower in Allah ya kai mu." Ayush ta zaƙa ki, "To wallahi ke za ki ji da su, ni ba abin da ya shafe ni." Sannan ta buɗe banɗaki ta shige. Ita dai Nadiya gyaɗa kai kawai ta yi ta fice, tana tunanin irin zaman da Ayush da Naufal za su yi a gidan aurensu. Da safe bayan Naufal ya yi wanka, ya shirya cikin yadi sauƙaƙƙa milk color. Sannan ya taje kansa haɗi da zura takalmansa ya fito falo wajen su Ammi. Ba laifi gidan ya ɗan fara cika saboda 'yan biki, amma duk suna sa ɗin baki. A dining ya ga Ammi da yaranta biyu, Nabila da Na'ila, da alama breakfast suke yi. Sauri ya yi ƙarasa ta da tsuguna ya gaida Ammi, sannan su ma suka gaida shi. Plate ya janyo ya serving kanshi vegetable omelette, sai su doya da Irish potatoes. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya koma kujerar falo ya zauna. Nabila ta miƙe tana faɗin, "Yaya ango, ba wata dinner da za a yi ne? In babu zan gudu wajen Anti Jidda." Sai a sannan Naufal ya tuno an ce ya faɗa masa akwai bridal shower. "Auta, ai ni na manta ma, an ce wai yau za a yi wannan gala abin da suka saba. Ina ga around 4 ne." Na'ila na jin an ambaci event da sauri ta da kusa da shi. "Yaya, me za a yi?" Naufal ya yi dariya. "Ke fa you belongs to the kitchen." Na'ila ta yi dariya. "Haba dai yaya, bayan kitchen ɗin ma ai I belongs to everywhere." Naufal ya ce, "To shikenan, da ƙarfe 4 zan baki address ɗin gidansu, a can za a yi bridal shower ɗin." Nabila ta ce, "Shikenan yaya, sai mu sa wannan rigunan da ka siyo mana ko?" Nabila ta ce, "Tabbas haka za a yi."
Karfe 3:46 suka gama shirin su tsaf, kamar su ma amaren ne. In ka ga Na'ila, ba za ka ce tana da aure ba, don ta yi dieting jikinta, yar ɗagwas da ita. Ita ta yi driving mota har gidansu Ayush bisa instruction ɗin da Naufal ya bata. Har ciki aka kai su, sannan aka ce su zauna a wani falo kamar yadda Ashram ta umarce su. Don ita dai bata san wannan Larabawan ba, bata san kuma gurin wa suka zo ba. Ta dai ce su zauna a nan, bari ta kira Nadiya. Hawa saman ta yi, a ɗaki ta samu bridal train suna zaune. Daga can gefe kuma Mira ce ke saka kaya da kwalliya a face ɗinta. Ashram ta ce, "Miss, ina Nadiya?" Mira ta ce tana tare da Ayush a ɗakinta ana musu kwalliya. Ɗakin Ayush ta nufa, zaune Ayush take, mai cat Fendi na mata bridal makeup. Ga ƙunshi ta sha, ta yi kyau kamar wadda za ta zaɓen kyau. Sai Nadiya da aka yi ma casual makeup, ita ma ta yi kyau. Ashram ta ƙarasa, "A'a, kun ci ado fa 'yan mata, kyau na zuba wallahi ta ko'ina. Yauwa Nadiya, ga wasu Larabawa can a ƙasa a falo, na ce to ina ga wajenki suka zo." Nadiya ta ce, "Su nawa ne?" "Su biyu ne." Nadiya ta ce, "Amma baki da kirki, sisters ɗin mijin Ayush ne fa." Sannan ta sauka ta ba su haƙuri, sannan ta hau da su saman ta ajiye su a falo inda 'yan matan suke. Ta kawo musu su drinks. Bayan 'yan mintuna kaɗan sannan 'yan matan amaren suka gaba, kowace ta yi kyau cikin shigarta. A ƙatoton garden ɗin da ke bayan gidan aka yi decorating gurin. Ya yi kyau sosai kamar Mina event. Decoration ɗin wurin ma abin kallo ne, multicolors aka yi decorating wurin, ya yi kyau sosai. Ga abinci, serve yourself. Naman rago soyayye a rataye, sai dai ka yanka ka ci. Sai bayan kowa ya zauna a tebur ɗinsu mai mutum uku uku, sai ga amaren nan su biyu, Mira da Ayush. Kowace da katon abu a rataye daga kafaɗa zuwa gefe. An rubuta "Bride to be". Ayush na ganin su Nabila ta fara musu murmushi. Ita dai tana son su har cikin ranta. A high table ɗin da aka shirya musu suka zauna, sannan aka fara addu'a. Sai rawa ta biyo baya. Ba maza, mata ne zalla, sai rawa suke yi abinsu. Nan aka fara ɗaukan hotuna. Mai kyamara ɗin ma mace ce, Binat Photography, ita ce ke yin pics ɗin a event ɗin. Da sauri Ayush ta nufi inda su Nabila suke, ta yi hugging ɗinsu gudun kar ma su ɗauko wayoyinsu su ɗauke ta. Don ta san tabbas sai sun nuna wa ustaz. Yadda ta sa Naufal kenan. Waving ɗin Binat ta yi, ta zo ta fara kashe musu pics. Sannan Ayush ta ja su da hira, suna ta hira abinsu har dare ya fara, aka kira Magrib. Sannan aka fara watsewa bayan an bi kowa da katuwar jakar souvenirs, ba hoto a jiki sai dai "Thanks for coming" kawai. Sallah suka yi bayan sun ɗan yi hira, sannan Nabila ta ce za su tafi. Har mota Ayush da Nadiya suka raka su tare da ɗoriyar gobe su zo da wuri please. Nabila ta ce, "Anti Hauwa, kunshin ki yayi kyau." Ayush ta ce, "Na gode honey. Ku zo da wuri please, mai kunshin na nan sai ta muku." Godiya ta musu tana waving ɗinsu har suka ja motar suka tafi. Ko da Ayush suka koma, ba wani hira ta yi ba, ta dai zauna a cikinsu suna ta zancen su na 'yan mata. Wurin su Momi ta je suka yi hira, sannan ta dawo part ɗinsu. Tana zaune tana danna waya, Mira ta shigo ɗauke da cups guda biyu, sannan ta miƙa wa Ayush ɗaya. "Riƙe, ki shanye, kar ki miƙe sai ya bi jikinki." Ayush ta saki baki galala tana kallon ta. "Me zan yi da wannan cup ɗin?" Ta kalli niƙaƙƙiyar aya ce da cikui sai nono da kuma zuma an markaɗa su, ga kankana an yayyanka. Ayush ta miƙa mata cup ɗin, "Riƙe." "Me zan yi da wannan jagwalgwalan da Allah?" Mira ta yi tsaki, "Ke dai wallahi baki da sirri. Komai sai an yi bankaɗanci da ke. To abin ƙarin ni'ima ne, ki shanye tas ki kawo min cup ɗin." Ayush ta yi murmushi, "Umarni kike bani ko aiko ki akai?" Mira ta ce, "Option ɗinki na biyu shine." Ayush ta miƙe, "To na gode, ni na shiga ɗaki, sai kun taho."
Ɗaki ta shiga tana kallon cup ɗin. Tashi ta ta nufi bedroom tana kallon ƙofa kar wani daga cikinsu ya shigo. Ta juye a masai ta yi flushing. Sannan ta rage ɗan kaɗan ta ɗora kan madubi. Kan gado ta kwanta sai tsaki take ita kaɗai. Na rantse da Allah, wannan ustazin sai ka yi nadamar aurena. Har da wani haɗin ni'ima aka haɗa, wallahi ba zan sha ba. Ko fuska na ba zai gani ba, ballantana ya nemi wani abu a gurina. Tsayawa ta kamar mai tunani, sannan ta sake jan tsaki. Gashi gobe ɗaurin aure. Za su shigo a ce za a jeru da amarya a ɗau pics. To wallahi ba dai ni ba, sai na san yadda zan yi. Sannan sai na kora masa bayani, gobe ba zai ɗauko ƙafarsa ya zo launching ɗin nan ba.
Tana cikin mita wayar ta yi ringing, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka ganin shine mai kira. "Salamu alaikum," ya ce mata. "Wa alaikum salam," ta faɗa ciki ciki. Naufal ya yi dariya sannan ya ce, "Malama Hauwa, sisters na sun kawo kayan rabo, sun ce kun karɓe su hannu biyu, an gode, na gode sosai. Sun ce gobe kin ce su zo da wuri ko?" Ayush ta ja tsaki, "Eh, haka na ce musu. Iya mata ne goben ai. Na gode, sai da safe." Ta katse wayan tare da zare batir ɗin. Ta yi kwanciyarta tana tuno mission ɗin da za ta haɗa gobe. Ko da Naufal ya gama wayan, shi ma tsakin ya ja tare da ajiye wayan a gefe. "Ba dan Ami ta ce na kira ki na miki godiya ba, ke kin isa ma na kira ki? Ni wallahi an cuce ni. Kawai dai zan yi biyayya ne, amma wallahi wannan yarinya sai ta gane kuranta. Allah ya kai mu mu je can Abuja." Ya sa hannu a sajensa yana shafawa. "Ba dai Naufal ba ne? To kin samu daidai da ke, har ma ya fi ki." Washe gari da ƙarfe 10:30, dubbannan mutane wanda aka gayyata, wanda suka ji a radio channels, waɗanda ma suka zo don cika cikinsu da shinkafa, su ne suka shaida ɗaurin aure 'ya'ya mata har biyu na Justice Kamal da aka ɗaura a Masjidi Umar Khattab da ke Kano. Sadaki naira 20,000 20 kowacensu. Haka liman ya umarta, don albarkar aure ake nema ba kuɗin ba. Ɗaurin auren Nira Kamal Ibrahim da Mahbub Habib Ismail aka fara, sannan aka ɗaura na Ayush Kamal Ibrahim da Naufal Kabir Suhailu. Every who is who in Nigeria attend the wedding. Abin da ya sai wanda ya gani, duk wani TV stations da kuma channels na rediyo kaji ana faɗin auren nasu. Ɗan shugaban ƙasa ma sai da ya halarta ɗaurin auren da sauran ƙusoshin ƙasar nan. Ana ɗaura auren wasu hawaye suka zubo ma Naufal, a zuciyarsa ku faɗi yake. Shikenan ba da Ayush ɗinsa aka ɗaura ba. Ya so ita ce za ta fara zama matarsa ta farko ba ta biyu ba. Ƙarfe 12 daidai suka tafi reception a Ni'ima Guest Palace. Daga nan kuma za su ɗunguma su tafi gidansu amara tunda ba nisa sosai. Naufal ya yi shiga cikin wata tsadaddiyar gezna coffee color. An mata aiki milk color. Komi na daga hulansa, takalminsa, agogonsa, Chanel designer, duk milk color ne. Ya yi bala'in kyau. Abokai sai ba shi hannu ake ana faɗin "the charming". Shi dai murmushi kawai yake, amma can ƙasan zuciyarsa ba abin da yake in ban da baƙin ciki. Ko da yake da aka ɗaura auren sai ya tsinci kansa cikin annashuwa da walwala da dai ya kasa gane ko na menene. Suna gama reception aka jeru a convoy, har angwayen sun saba, Naufal da Mahabub kamar wasu tagwayen maza. Sai gidan su amare. Tun daga farkon titin har ƙarshen sa motocin angwaye ne da abokanai. Lallai biki yayi biki, inda The Efficient kuma ana ta decorating ɗinsa wajen yin event na rana, wato Elegant Eve. A ranar za a kai amarya Nira gidanta, ita kuma Ayush da Naufal sai washe gari tunda ita Abuja ne gidanta.